Da muke karanta wani littafi na Minhajul Muslim. Za mu tashi kan fasali na 10, ko? Fasali na 10, haka ne? To, in ba manta ba, ana magana ne kan kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye. A ta je na juyo haka, ta yi gaba ne kawai a wannan, ta yi gaba kawai. Yayi. Ana magana ne kan kyawawan ɗabi'u ko kuma kyawawan halaye waɗanda malamin ya jera su a kan darajoji. To za mu tashi kan daraja ta 10, fasali na 10 kenan. Ya ce alfasul ashiru, fasali na 10, khulqus sakha, ɗabi'antuwa da sauƙin yin alheri. Wato ka yi alheri ba tare da ka ji ƙunci ba, shine sakha'u. Wato ka yi alheri cikin jin daɗin rai, cikin sakin jin daɗi, ba ka jin wahala. Wato alheri ba zai zame maka mai wahala yi ba, shine sakha. Wato mutum ya zama alheri baya masa wahala yi, wato yana yi masa sauƙin yi. To mutum ya ɗabi'antu da wato yin alheri cikin sauƙi, wal karam, da kuma karamci. Shine malamin ya ce a sakha'u, abin da ake cewa sakha'u, kafin ya fassara ta ya ce hulƙul muslim, wannan ɗabi'a ce ta musulmi ya zama sakhiyu, ma'ana ya zama mai yin alheri cikin daɗin rai, wal karamu, da kuma karamci. Shi kuma karamci shi matahu sifarsa ce, da ka gan shi za ka karamci. Wal muslimu, shi musulmi, la yakunu shahihan, baya zama wato mai riƙe abinsa, wato wanda baya son ya rabu da abinsa, wala bakhilan, ko baya zama marowaci, dan ba ɗaya ba ne, wato wannan marowaci ne, wannan kuma koyaya baya son abin da yake nasa ya rabu da shi ko kaɗan, shine shahi, wato wanda baya son ya rabu da abin da yake nasa. Shi ko bakhili shine wanda duk lokacin da za a yi wani abu na alheri baya son yi, yana jin nauyin yayi alherin. Idh shuha, domin rowa ta rai, wal bukhulu, da kuma rowa ta aiki, khulqani, ɗabi'u ne guda biyu, zamima ne da suke abin kyama. Man sha'uhuma, abin da yake jawo su kuwa, khumsun nafs, alama ce na cewa ina da ɗacin rai, ma'ana zuciyarsa ba ta da kyau. Wato ɗabi'a alama ce mai nuna ransa ƙazamin rai ne da shi, wato ya nuna cewa yana da ƙazantaccen rai. Abin da ake cewa nafs shine tunani gurɓatacce, shine khabisun nafs, ina da gurɓataccen tunani. Wa zulmatul qalbi, kuma zuciyarsa tana da duhu. Wal muslimu, shi ko musulmi, bi imanihi, saboda imaninsa, wa amalihi salihu, da kuma aikinsa na gari, nafsuhu zai zama tunaninsa ya zama ɗahiratun mai tsarki, wa qalbuhu, zuciyarsa zan mushraqun mai haske. Fa yatanafa ma daharati nafsi, ba zai yiwu ga tsarkin rai wa ishraqu qalbihi, ga hasken zuciya, kuma a samu cin karo na wasfu shuha, a samu rashin san rabuwa da abin da mutum ya mallaka, wal bukhul, da ruwa. Bayan da za a yi da tsarkin rai ya haɗu da ƙazantaccen tunani, da tsarkin zuciya haskenta ya zama da baƙar zuciya ba. Fala yakun muslimu shahihan, cikakken musulmi ba zai zama baya son rabuwa da abinsa don wani ya amfana ba, wala bakhilan, ba kuma zai zama baya son yayi alheri a lokacin bukatarsa ba. Domin shi bakhili, marowaci, wato a ƙine wa kansa rowa, don yana ƙyashin ya kashe wa kansa da kansa kuɗi, yana ƙyashin ya kashe wa 'ya'yansa kuɗi ko matarsa. Shi ne ake cewa tsumin tsinkewa ya sa mutum ya dawo sauran gidansa yana kwana don kada gidan ya tsufa.
Ko misali kamar Abdulkarimul Bagadadi. Abdulkarimul Bagadadi shine wanda ya ƙi yin aure saboda kada ya haihu a ci kuɗinsa, kada ya aure matarsa ta ci kuɗinsa. Kuma yana da kuɗi, amma ƙyashin wato ya sai abinci, kullum yana binciken inda ake walima, nan yake so ya je, nan ne zai samu abinci a maho, kuma in ya ci ya taho da ragowa. In ya rasa wajen walima ya siyo abinci, to yana ƙoƙarin ya ga yadda zai abincin nan, wato ya siyo shi ya daɗe yadda ba zai sake hasararsa ba, kuma wani ba zai amfani shi ba. Takalminsa ɗaya, amma in ya yage sai ya je bola ya samu wani tsohon takalmi ya ɗinke nasa, saboda yana ƙyashin ya bawa baduku. Shi ne wanda aka zo ake cewa da ɗan uwansa, ka je ka nemi ya taimaka maka. Ya ce, kun ga Abdulkarimul Bagadadi, da a ce Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub su zo wajensa akan ya ara musu allura, allura kawai ba da zare ba, da za su ɗinke riga Annabi Yusuf da ta yage, to ba zai bayar ba. An fahimta? Wato gaba ɗaya kenan saboda iyakarsa a rowa. An fahimta? To wa shuhu, rowar rai, wato ƙyashin mutum ya yi amfani da abin da ya mallaka, wayan kana mardan kalbiyan, ko da yake rowar rai ciwo ne da yake cikin zuciya, aman mafi yawan mutane ba sa rabuwa da shi. La yuslimu minhu albasharu, ba duk mutum ne yake kuɓuta daga wannan rowa ta rai ba, illa almuslimu bi imani, sai cikakken musulmi da yake da imani, wa amalihi salihu, sai wanda yake aiki nagari wanda Allah yake kallo zai aikinsa, kan zakati, sai idan ya zama yana yin zakka mai kyau, wasalati, sannan kuma yana yin sallah mai kyau, to wannan yaqihi Allah ta'ala, Allah zai kare shi daga sharri hazar da'u, daga sharrin wannan ciwo, alwabilu, wanda yake mummuna, wato wanda yake wabil kamar ruwan sama ya zo ya mamako ya rusa gida, wato wannan ciwo mai jawo hasara. Li iddahu lil falahi, kyakkyawar zakka da kyakkyawar sallah za su sa shi yayi shirin tsira. Wa yuhayyi'ahu lil fawz al ukhrawi, sannan kuma zai taimake shi ya zama yayi tanadi da shirin na lahira. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, amma abin ban sha'awa shine an tambaye Annabi, mumini zai iya zama marowaci? Yace zai yiwu. Zai zama makaryaci? Ce a zai yiwu a samu mumini marowaci, amma ba za a samu makaryaci ya zama cikakken mumini ba. Annabi ce ba zai yiwu ba, amma zai yiwu a samu mumini marowaci, amma a samu mumini makaryaci, to wannan ba zai yiwu ba. Da aka dai da makaryaci yake, to ka san wannan ba imani tare da shi, sai dai imani wanda yake mafi kankantar imani da za a samu a jikin mutum. An fahimta? Saboda ƙarya ita ce mafi munin ɗabi'a da mutum zai sifatu da ita. Ubangiji ya ce, innal insana khuliqa halu'a, mutum an halicce shi mai tsananin raki. Idza masahu sharru, da wani abu mummuna ya same shi, jazu'a, yanzu kaji ya so mu korafi da mita. Wa iza masahu alkhairu, da cewa ya samu jin daɗi da wadata, manu'a, zaka ga duk yadda zai yi rowa yana bin hanyar da zai kuɓuta. Illa musallina, amma banda masu yin sallah mai kyau, farilla da nafila. Allazina, waɗanda hum ala salatihim da'imuna, waɗanda suka dawwama akan yin sallarsu. Wallazina, waɗanda fi amwalihim, kuma a dukiyarsu, haƙƙun, akwai wani abu na haƙƙi, ma'alumin, sananne, shine zakka. Lissa'ili, za su ba wanda ya roƙe su, wal mahrum, da ma wanda bai roƙa ba, duk za su ba shi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓi wani abu a cikin dukiyarsu na zakka, Tudahhiruhum, domin za ta tsarkake su, wa tuzakkihim, kuma ta ƙara wa dukiyarsu albarka da rayuwarsu. Wa qala subhanahu, Allah yake cewa, wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya ƙoƙarin ya kare kansa daga ƙazantar tunani, ƙazantaccen tunani na rowa, fa ulaika humul muflihuna, to waɗannan su ne za su yi nasara a wurin Allah. Walamma kanat al akhlaqul fadila, da yake kyawawan halaye muktasabatun, mutum zai iya ƙoƙari ya koya wa kansa, ya tarbiyantar da kansa, bi nau'in min riyada, in ya zama da yayi mumarasa. Riyada shine kamar ƙoƙarin da dan bol yakan yi ta ƙoƙarin practice, ita ƙoƙarin zuwa bol yana ta yi har ya iya, shine riyada. Ma na aikin da zaka yi ta yi kai ta yi haka goge a kansa. To dan adam zai iya zama ya koyi kyawawan halaye muktasabatun, domin aikin ɗabi'u masu kyau ana iya koyar su, amma bi nau'in min riyada, sai an hori kai, sai mutum ya yi hori kansa, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, har ya zama ya tarbiyyantu a kansa. Wa tarbiyatu, kuma sai ya tarbiyyantar da kansa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ya zama ya kai. Fa innal muslima, dan musulmi kullum ya amalu ala tanmiyatul khulqil fadilu, yana aiki tukuru akan ya haɓaka kyawawan ɗabi'unsa, allazi yuridu an yatakhallaqa bihi, waɗanda yake so ya ɗabi'antu da su. Yana so ya zama mai gaskiya, zai ta ƙoƙari ya ga ya zama mai gaskiya. Ina son ya zama mai haƙuri, zai ta ƙoƙari ya ga ya zama mai haƙuri. Ina son ya zama mai alheri, zai ta ƙoƙari ya zama mai alheri. Zai ta fafutuka a hankali a hankali har ya zama ya saba. Yace bi iradi khadirihi, abinda zai fara taimakonsa shine bi iradi khadirihi, ya dinga jawo wa kansa tunani alama warada fi shar'i, akan abin da shari'a ta faɗa, alhakimi, wata ke akwai tsari na hikima na hankali a shari'a, wato bayanin da annabi ya na falalar aikin alheri da ƙur'ani ya yi, wato mutum ya dinga karanto waɗannan a cikin ransa har su shiga cikin zuciyarsa su zauna. Shine bi iradi khadirihi, shine ya dinga jawo wa kansa tunani alama warada fi shar'il hakim, abin da shari'ar musulunci mai tsari ta zo da shi, min targibin, na kwadaitarwa, fi zalikal khulqi, na duk wata ɗabi'a mai kyau da yake so ya koya, to ya zama cewa ya ɗauki wannan a hankali a hankali har ya saba. Wata rahibun min diddihi, ya dinga tsoratar da kansa kada ya sufutu da waɗannan ɗabi'u. Ruwa ba ta da kyau, ƙarya ba ta da kyau, kaza ba shi da kyau. Ya dinga kyamatar wannan abin, yana sawa kansa sharrin cewa kada ya zai cutu, wane gashi yayi kaza, gashi kaza, mutuncinsa, ƙimarsa, martabarsa. Ya dinga tuno abubuwan da zai dinga kyamatar wannan miyagun ɗabi'u. Falitanmiyatu khulqus sakha, saboda mutum ya zama ya haɓaka tarbiyya ta yin alheri cikin sauƙin rai, fi nafsi, a ransa, ya akifu qalbahu, to zai sa zuciyarsa ta zama ba dare ba rana, muta'ammilan, ba ta da abin yi sai tunani mai zurfi, mutadabbiran, sai ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ala misli qaulihi ta'ala, akan fadar Allah maɗaukaki da ya ce, wa anfiqu, ku bayar, mimma razaqnakum, daga abin da muka baku, muka wadata ku da shi na hankali, na ilimi, na ƙarfi, na tunani, na lafiya, na mulki. To ku bayar da abin da aka baku, ko me Allah ya baka da wani bai da shi, to ka bayar daga wannan abin, min qabla an yatiya ahadakumul maut, kada wata rana mutuwa ta zo wa mutum, fa ya kula, ya shiga cewa, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, me yasa ba za a jinkirta mun ba, ila ajalin qaribin, zuwa 'yan watanni ko satuttuka ko 'yan shekaru, fa asaddaka, dan in samu dama in yi sadakar da aka ce in yi ban yi ba, wa akun mina salihin, ni ma in zama cikin mutanen kirki. To mutum ya dinga tuno wa kansa wannan aya da abin da za ta biyo bayansa, cewa ya dinga tunanin wannan, ga kaza zai biyo bayansa, ga kaza zai biyo bayansa, ga kaza, wani ya abin kirki bai cuce shi ba, wani ya rashin kirki ya cutu. Ya dinga karanta wannan, me amfanin sharri ya gani a jikin wani, me amfanin alheri ya gani a jikin wani, shi zai dinga kallo yana dubawa. Kamar saira wannan 'Yar Birtaniya wadda ta musulunta, ta sa wa kanta suna Saira. Da ta musulunta aka sa mata suna Saira, yau da gobe sai ta rasa aiki, ta yi fafutukan neman aiki ta rasa, naga ta haƙura. Amma tunda ta yi saving, save when you earn, in kana samu ka dinga ajiye, in kana samu ka dinga ajiye, shine Bahaushe, shine Bature ya ce da kai isus, mu ko muke cewa asusu. E earn, S save, U use, S save, save use, save use, save use, shine isus, mu ko mu ce asusu. An gane? An shine E din, S din save, U din use, use money, save, ka sake yin saving nasa. An fahimta? To shine ma'ana asusu, cewa ka yi nemi kuɗi kuma ka juya su, ka ɓoye, ka sake juya su, ka sake ɓoyewa. To ita wannan Allah ya sa ta ɓoye abin da take samu na albashinta. Daka ta saba yin alheri da taimako da shauransu. Sai ta zauna ta ce, to ya kamata in rage kashe kuɗi akan abin da bai kamata ba, saboda ban san yaushe zan samu aiki ba. Da haka ta zauna ta ce bai kamata dinga biyan kuɗin lantarki ba, za ta dinga amfani da kendir, lokacin take buƙata kawai ta kunna, in ba ta buƙata ta kashe, ya fi mata sauƙi. Sannan kuma waya ba za ta dinga yin amfani da ita ba sai abin da ya zama dolenta, in ba haka ba ruwanta da waya. Ta dinga rarrage abubuwa. To ta saba kyauta, duk wata in ta ɗauki albashi tana ɗaukar wani kaso na albashinta tana taimakon waɗansu mutane. Sai ta ce to wannan ba zan soke shi ba. Aka ce to in baki soke shi ba za ki shiga uku. Ta ce a'a, ni ba zan soke shi ba. Ta ce tunda Allah ya ce yana taimako, to ni ko ba zan daina taimako ba. Da aka ta ƙi soke wannan, sai dai kawai ta rage yawan abin da za ta bayar don ya zama cewa ta ci gaba da yi. Tana nan, tana nan, sai wani baffanta a Amerika ya rasu. Tana ba ta san ma ya rasu ba, kawai sai aka kama takarda ta will cewa ya yi wasiya. Tana budawa, ya ce duk gidajensa na Amerika ya bata, shayarsa ya bata, kudinsa na akawun ya ban mata, komai da ya mallaka. Da ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da kowa, kuma da ba wani abin nan ba ne, ba wani musulmi ba ne shi, kawai ya aiko mata da wannan. Da ta karɓa ta duba, sai gashi a dare ɗaya ta zama biloniya. Ta ce to Allah da ya min wannan aiki, ta raba biyu, ta rabar da rabi. Abin da ta yi kenan, ta bayar da rabi, ta kuma koma ta ci gaba da rayuwarta irin ta da da alherinta da komai. Ta ce mutane sun yi imani da Allah amma ba su yarda da shi ba. Haka ta ce. Ta ce mutane sun yi imani da Allah amma ba su yarda da shi ba. Imani da Allah kam sun yi, they believe in God but they don't trust God. Haka ta ce. Ta ce shi yasa mutane suke tsoron yin alheri. An fahimta? To wa qawluhu subhanahu, da faɗa Allah maɗaukaki da yake cewa fa amma man a'ada, amma wanda ya bayar da alheri, yayi kyauta kamar sayyidina Abubakar, wattaqa, kuma yayi abin da Allah yake so, wasaddaqa bil husna, iya da lahira akwai sakamako mai kyau, fasanuyassiruhu lil yusra, fasanuyassiruhu lil yusra. To cikin yau da gobe da ake rayuwa zai dinga sau da gobe za mu dinga sauwa cikin wutar jahannam. Wa qawluhu, da faɗa Allah da yake cewa wa malakum, wai ku meye dalilin ku Allah tunfiqu fi sabilillahi, da ba kwa son ku ba da gudunmuwa kan abin da Allah yake so. Walillahi mirasu samawati wal ardi, a ƙarshe fa Allah shi zai gaji duniya sama da ƙasanta gaba ɗaya, komai ma zai da hannunsa. In ma baka bayar ba, shine ba shi ke cewa abin duniya hudusun fana'un. To ko ka ci ko baka ci ba, ɗayan biyu ne, ko ka mutu ka bar shi, ko kuma ya tafi baka wuri.
Wa qawluhu subhanahu, da faɗala maɗaukaki da ya ce, wa ma tunfiqu min khairin, duk wani alheri da za ku yi, yuwaffa ilaykum, Allah zai saka muku. Wa antum la tuzlamuna, ba za ku ga wani alheri da kuka yi ba kuma Allah bai saka shi ba, babu shi. Wato ba wani alheri da za ka yi kuma kaga Allah bai saka maka shi ba, zai yi ba. In ka jarraba Allah dan ka kure shi, to sai ya ƙyale ka. Amma idan ka jarraba shi dan ka tabbatar, sai ya taimake ka. Amma in ka jarraba shi dan ka kure shi, to ba zai taimake ka ba, sai ya ƙyale ka, tunda so kake ka kure shi. Amma idan ka jarraba shi dan ka tabbatar, to sai ya taimake ka. An fahimta? To, wa qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzo Allah da yake cewa, inna Allah jawadun, Allah mai alheri ne. Abin da ke cewa jawad, wanda yake alheri a lokacin da ya dace, ga wanda ya dace, kuma kamar yadda ya dace, shine jawad. Shine ake asalin jawad, doki wanda ya iya takama, ya iya gudu, ya iya sassarfa, ya iya rubas. An gane? Mukarrun mufarrun. In ka fita a guje da shi ya iya, in ka ce baya kake so a yi, ya iya rubas. In ka ce ya danda, zai tsaya ya iya danda. In ka ce ya tsiri, zai ɗaga ƙafafuwansa. In ka zo ka ce da shi ya katantanwa, ya iya. Duk yadda ka juya shi, shi ake cewa jawad. Wato dokin da ya iya sarrafa duk yadda ake so a sarrafa doki, to shine jawad. To shine ake kiran mai kyauta jawad, wato wanda ya iya sarrafa komai kamar yadda dokin nan ya iya sarrafa kowane abu. To, wa yuhibbu makarimal akhlaq, Allah yana son kyawawan ɗabi'u na mutunci. Wa yakrahu safsafaha, Allah baya son wauta, baya son akuyanci, baya son rashin mutunci. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da faɗar annabi da ya ce, la hasada, kada ka yi burin ka zama wani mutum, illa fi isnataini, sai mutum birak. Rajulun, mutumin da atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, yake kashe kuɗinsa fil haqqi, kamar yadda Allah ya ce a kashe, yayi zakka, yayi kyauta, ya ci, ya sha, ya more, yayi rayuwa mai kyau. Wa rajulun, da mutumin da atahu Allahu hikima, Allah ya bashi ilimi, wa huwa yaqdi biha, kuma yana aiki, yana karantar da wannan ilimi, yana aiki da wannan ilimi a kansa, wa yu'allimuha, kuma yana karantar da shi. Wato yana aiki da ilimin a kansa kuma yana karantar da ilimi. Kamar Hassan al-Basri misali, kamar Ibn Mubarak misali. Wa qawluhu, da faɗansa da yake cewa, annabi ya ce, ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi, shin a cikin ku wane ne ya fi son ya ci gado akan dukiyarsa? Wane ne ya fifita dukiyar gado akan tasa dukiyar? Kalu, suka ce, ya Rasulullah, ma minna ahadun, babu wani mutum mai hankali a cikinmu, illa maluhu ahabba ilaihi, dukiyarsa ta fi kima a wajensa akan dukiyar gado. Saboda ta dukiyar gado mai ita na mutuwa Allah zai cinna mata wuta. Abinda zai kashe ta haƙuri da haɗin kai. Idan aka rasa haƙuri ba ruwa, in aka rasa haɗin kai ba ruwa. Amma da mai ita ya mutu Allah zai cinna mata wuta. Idan masu gadon nan sun yi haƙuri, sun haɗa kansu, sun bi komai akan ƙa'ida, to wannan shine ruwan kashe ta. In ba su yi haƙuri ba, ba su bi ƙa'ida ba, to ba su da ruwan kashe ta. Shi sa za ka ga an musu dukiya mai yawa, in aka wani lokaci sai ka gansu cikin talakawa a zaune. Saboda me? Saboda ba su yi amfani da ruwan kashe ta ba. Wa ƙauluhu, to shi da annabi yake cewa da su, waye fi son dukiyar gado akan dukiyarsa? Suka ce mu dai duk cikinmu kowa ya fi son dukiyarsa akan dukiyar gado. Ƙala, sai annabi ya ce, fa inna ma lahu, to dukiyarka ta haƙiƙa, ma ƙaddama, wadda kai alheri da ita. Wa ma la warisihi, dukiyar magada kuwa, ma akhar, ita ce wadda ka mutu ka bari. Kamar wata mata da mijinta ya mutu, aka zo aka yi maganar dukiyar da yake da ita, ta ce amma yana da wannan dukiyar ban mu cikin wahala, Ta ce dole a ɗauko mata cak, aka ɗauko cak, ta rubuta yawan kuɗin, ta ce a sa masa, a je a sa masa a kabarinsa, in yi so mu ga in zai masa amfani. Ita a haukanta ta ɗauka wannan cak ɗin zai kashin ɗinsa a lahira, ko a ina ke, ba ta san cewa ba banki a lahira ba. Wato haushi ta ji cewar ashe da wannan kuɗin iban ma a wahala, da haka shine ta sa aka rubuta duk yawan kuɗin a jikin cak, ta ce a je a soka masa a kabari, wai ya canye kashin kuɗin in ya so. Ta ɗauka cewa a lahira ma akwai banki, wai da ya kwashe ba ta so. An fahimta? To ba haka ba ne. To shi ne ya ce wa ƙaulu da faɗa annabi da yake cewa ittaqun nara, ku kare kanku daga wuta, walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne. Wannan ba ce aka ce mutum ya je yayi ina da kuɗi ya dinga kyauta da naira 1 naira 2 ba. A'a, wato komai kankantar abin da ka mallaka, to kada kankantar abin da ka mallaka ya hana ka yin alheri. A'a, komai kankanta abin da kake da shi, to kada ka ce ba za ka yi alheri ba saboda kai ma naka bai ta karya karya ba, ka ce ni ma ina abin yake, bara uwar Nuhu. A'a, komai kankanta abin da kake da shi, to kada kankantarsa ta hana shi, ta hana ka yin alheri. Shine abin da annabi yake nufi. Sannan kuma kada ka rena alherin da za ka yi don kai baka da wadata. A'a, shi yasa annabi ya ce waɗanda suke ka ba da dirhami 1 ko dirhami 2, loma 1 ko loma 2, to ba ita ce sadaka ba. Abin da ke cewa sadaka da kyauta shine wanda ba shi da hali ba zai iya roƙon kowa ba, kai kuma ka fahimci yana cikin halin da a taimake shi, amma ba zai roƙi kowa ba, to ka ba wannan taimako ya fi ka je ka ba da naira 1 ko naira 2, loma 1 ko loma 2. An fahimta? Wato wannan sadakar da zaka je kana yi akan titi naira 1 naira 2, to gara ka haƙura ka samu wani talaka wanda ba zai iya roƙon kowa ba amma yana cikin matsi, ka taimake shi, ya fi alheri. Sannan annabi yake cewa dirhami 1 ya fi dirhami 1000 ko dirhami 100. Wanda yana da dirhami 2 ya ba da 1, kaga rabin dukiyarsa ya bayar. Wanda da dirhami 1000 ya ba da dirhami 100, ya kaga shi 1 bisa 10 ya bayar. Wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa ma min yawmin, kowace rana ka gani a duniya, duk ran da rana ta fito, yusbihul ibadu fihi, in dai gari ya waye mutane suna duniya ba a tashin alkiyama ba, duk ran da gari ya waye dan adam yana dare a duniya, illa malakani yanzilani, sai an samu mala'iku guda biyu da suka sauka. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su ya ce Allahumma ati mumfiqan khalafan, Allah duk wanda yake alheri Allah ka musanya masa da alherin da yayi. Allah duk wanda yake alheri Allah kai ma kai masa alheri. Sannan kuma waya qul akharu, shi kuma ɗayan ya ce Allahumma ya Allah ati mumsikan talafan, Allah duk wanda baya son yin alheri Allah ka halakar da dukiyarsa. Ko da dukiyar bata halaka ba, ‘ya'yansa sa cuyan ya mutu ta halaka, ko kuma shi shiga wata uku, domin Allah da hanyoyi daban-daban. Wa qawluhu, da fadar annabi da yake cewa ittaqu shuha, ku kiyayi rowa ta zuci, fa inna shuha, domin rowa wato ran mutum ya zama ba shi da sha'awar ya alheri ko kaɗan, a halakan man kana qablakum, ita halakar da al'umma da dama da suka gabace ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, saboda rowa suka dinga kashe kansu. Wastahallu maharimahum, kuma suka dinga halatta haram saboda rowa. Wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa baqiya kulluha, da ya shigo gidansa ya ce ya me ya rage a ragonan da aka yanka? Aka ce ai duk an bayar da shi, ba abin da ya rage sai karfata. Sai annabi ce baqiya kulluha, ai duk abin da kuka bayar yana nan, illa katifaha, karfata ce ba ta nan, tunda ita za mu cinye, amma duk wanda kuka alheri da shi yana nan a wajen Allah aje. Qala hu li Aisha radiyallahu anha, annabi ya faɗi wannan magana ne ga na Aisha lamma sa'alaha, lokacin da ya tambaye ta, amma baqiya min shati, me ya rage na ragon da aka yanka, allati zabahuha, wanda suka yanka. Faqala, tace ma baqiya minha, ai duk alabar, illa katafaha, in banda abin nan ka faɗa abin nan ɗinta karfata. Yace to ta'ani abin take nufi Annaha anfaqat kullaha, duk kulli kullaha, duk gaba ɗayan naman ta ba da shi. Wallam yabqa min lahamiha, ba abin da ya rage na naman illa katafu, sai ka abin nan karfata. Wa qawluhu alayhi salatu wa salam, da faɗa annabi da ya ce man tasaddaqa bi adali tamratin min kasbin ibin, wanda yayi kyautar da abin da bai wuce dabino ba ta hanyar halalin da yayi aiki ya samu, wato ya zama na abin da ya samu bai ta karya karya ba, yayi sadaka da abin da bai ta karya karya ba daga aikin da yayi na halaliya ya samu. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, Allah baya karɓa sai mai tsarki. Allah baya karɓa sai mai tsarki. Abu biyu ne: niyyarka mai kyau da kai niyya ta kai alheri, Allah zai baka lada, amma ya sa albarka a alherin da kai na dukiyar ba zai ba. Za ka samu ladan niyya, amma ba za ka samu albarka na wannan dukiyar da ka bayar ba, amma za ka samu ladan niyya, shine bambanci. Amma ba wai gaba ɗaya ba za ka samu lada ba ne. Fa inna Allah, Ubangiji, ya taqabbaluha bi yaminihi, duk alherin da ka bayar Allah da damansa zai karɓa. Summa yurabbiha li sahibiha, ya sa a dinga renon wannan alherin da kai, ana renansa, ana renansa, ana renansa, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda gwanin doki, wato saraki, ya samu dokin da yake so, a dinga bashi abinci, ana bashi ruwa, ana share wajen kwanciyarsa, ana goge jikinsa, ana kulawa da shi, yana ƙara girma, yana ƙara girma, yana ƙara girma. To haka shi ma za a dinga renon wannan alherin da yi, kamar yadda masu doki suke renon abin da ke cewa faluwa, shine ɗan dukushi wanda mutum yake so, yake ƙoƙarin ya rene shi don sukuwa ko don kilisa ko kuma don ya yi hoke ko wani abu ne, irin wanda ake kiwon sa nan ya mulmul kamar dokin sarauniyar Ingila nan mai tap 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 ɗin nan, ka gan shi irin ɗan Argentina ko irin ɗan Argentina nan misali, irin wannan wanda yake ya ci abinci ya lim, ka ga an wanke shi, an shafe shi, yana sheƙi, yana tafiya, yana ƙasaita, da ganinsa ka san ƙosashe ne. Irin wannan hatta ta kuna misalal jabal, za a reni wannan alherin da kai sai ya zama kamar girman dutse na Uhudu, ko kuma girman dutsen da ya fi kowanne, kamar dutsen Himalaya ko wani dutse da ya ke babba. To shine malam ya ce wa min mazahirin sakha'i ma yali, alamar cewa wannan mutum yana kyautarsa mai kyau ce, wato da kyakkyawan zuciya yake alheri, alamar da za a ga cewar eh wannan mutumin sahihi ne, wato yana yin alheri cikin daɗin rai. To ga wasu alamomi guda huɗu da itato daga cikin littattafai kamar su Gazali da ragowarsu. Na ɗaya, an yi wuɗiyar rajul al'ada'a, an yi wuɗiyar rajulu al'ada'a, mutum ya yi kyauta min gairin mannin, ba tare da ya yi gori ba, wala azan, ko bai kuntata wa wanda ya wa kyautar ba, wato bai masa gori ba ko bai kuntata masa ba, bai kuma ci zarafinsa ba. Na biyu, an ya fara mu'udi bi sa'ilin lazi sa'alahu, ya nuna murnarsa da farin cikinsa ga wanda ya roƙe shi ko ga wanda zai ba ɗin. Shi ne yake cewa kana ina yaban Haruna Rashid ko kuma ina yaban Abdullahi bin Ja'far ko Muhammad, yace kana kyauta kamar kai aka ba. Wato Abdullahi bin Ja'far zai ma kyauta, yanda yake murnar baka kai ka ce kai ne ka bashi, ba shi ne baka ba. To shine mai waƙa yake bansa cewa kana yin alherin da kana yin murna kamar kai aka yi wa, ba kai aka bayar ba. Wayan suru li da'i, ya zama yana farin ciki da jin daɗi da kyautar da ya yi. Na uku, an yunfiqal munfiqu fi ghairi israfin, lokacin duk da za ka yi alheri ya zama baka yi israf ba, baka wuce makaɗi da rawa ba.
Wala taqtirun, ko baka yi ƙwauro ba. Na huɗu, an yi wudiyar mukusiru min kasirihi. In kana da kuɗi da yawa, to kyautarka ta zama mai yawa. In kana talaka, kyautarka ta zama kaɗan. Shine Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai wadaci kada ya kyautar talaka, talaka kada ya kyautar mawadaci. Shine kyautar shiga ɗaki kai kuka. Kai kuma mawadaci kada ka yi kyautar talakawa, a'a, ka yi kyauta irin ta martabarka, ta wadatarka. Shi kuma talaka yi kyauta irin ta wadatarsa. To wal muqillu, wanda ba shi da wadata, yayi kyauta min qalilihi, daga ɗan kaɗan ɗin da yake da shi, amma fi rida nafsihi, cikin jin daɗin rai, wan bisaɗi waje yi kuma da sakin fuska, wa ɗibi ƙaunin, da magana mai daɗi. To shine ya kawo ya rufe da cewa wa min amsalati sakha'i al'aliyatu ma yali. Misalai, manyan-manyan misalai da suke nuna kyauta wadda ake ta jin daɗi ta bajinta. To ga misalai, muhimman misalai, ita al'aliya masu daraja, manyan misalai da za mu kawo a gaba da za su nuna maka ma'anar saha, kyauta ta jin daɗi, ta farin ciki. Na ɗaya, ruwiya, an ruwaito, anna Aisha radiyallahu anha, na Aisha, ba'asa ilaiha Muawiya radiyallahu anhu bi malin. Wata ran Muawiya ya aika mata da kuɗi, qadruhu, yawan kuɗin nan, 180,000 dirhamin, dirhami 180,000. Wannan a wancan lokaci ba kuɗi ne na wasa ba, dirhami 180,000. Idan kai la'akari da cewa marsandi a 1980 naira 11,000 sabuwa fil, domin wanda Amin Ɗanta ta ya kawo, Allah ya ƙara masa lafiya, kawo wasu ta ƙarshe naira 11,000 aka sai da ita, daga aikace-aikace da komai naira 12,000, sabuwa dal. To yau ne kuɗin marsandi na? To Fijo kuma Shagari style 6,000, wanda ba ita ba 3,000, 4,000. To yanzu nawa ce Shagari style? To shine za ka auna yawan kuɗin tukuna. To haka kuma za ka koma baya ka ga da can fili naira 2,000, fili a shekarun baya ba yawa, bai fi shekara 30 ba, a wancan Badawa Layout, ƙololuwansa da ƙyar 50,000. Da ƙyar za ka samu wanda zai baka naira 50,000, naira 50,000 da ƙyar. In ba ya matsa ba zai saya, ko ka matsanta masa siye shi naira 50,000. Yanzu nawa ne? To kaga in kaga wannan kuɗi, to yanzu yaya za ka sai fili a nan? To kaga wannan sai kutu kuma a ce da kai dirhami 180,000. To lissafin zakka naira miliyan nawa ne? Na? Miliyan 2? Miliyan ba diya ba, miliyan, lissafin zakka miliyan 2. To ka ɗauka miliyan 2. To dirhami 200 yana daidai da naira miliyan 2. To dirhami 200 nawa ce a cikin dirhami 180,000? Shi ne abin da za ka auna. An fahimta? To aka kawo mata kyautar wannan, tare da cewa wannan awon ya yi kaɗan saboda kuɗi a da can ba irin na yanzu ba ne. To fada'at bi ɗabaƙin, sai ta ce a je a kawo mata akushi ko kuma ƙoƙo. Faja'alat taqsimuhu bainan nasi, Sai ta shiga raba wannan kuɗi tsakanin mutane, tana raba mutane, du ta rabar da su. Falamma amsat, lokacin da yamma ta yi za ta yi buɗe baki, qalat li jariyatiha, sai ta da yarinyarta, halin mi fuduri, kawo min abin buɗe baki na. Faja'ata bi khubzin, sai ta kawo mata gurasa wa zaitun da mai. Wa qalat laha, Aisha tace da ita, mastada'ati fi ma qasamtu al-yawma, yau a wannan kuɗin da kika raba nace a lallabar, baki dan samu wani abu a cikin wannan kuɗin ba, an tashtari lana bi dirhamin lahmin, ki ɗau dirhami ɗaya ki siyo mana nama, nufdiru alaihi, da za mu yi abinci, za mu yi baki da shi. Ita mata ce take ga da Aisha cewa da zaki ce wannan na kawo miki, to ai sai wa qalatin laha, sai ta ce da na Aisha, ma mastada'ati, wannan gurasar da na ga miki da mai shi kike da ita, shi zaki ci, don baki da wani abu. Fi ma kasamti da duk wannan kuɗin da kika kama kika rabar gaba ɗaya, baki iya tunanin ki ware dirhami ɗaya, an tashtari lana bi dirhamin lahamin, ki ba mu dirhami ɗaya mu je mu siyo nama mu ci, duk kin rabar da dirhami 180,000. To wannan shine abin da zaki ci yau. Kun gane? To ga gurasa nan da mai ita zaki sha, baki da wani abu zaki ci yau kuma, sai dai ki ci gurasa da mai, saboda baki iya ƙoƙarin ki ware ko dirhami ɗaya da za a siyo ɗan nama da za a buɗe baki da shi ba. Faqalat laha, sai Aisha ta ce da ita, law kunti zakartini, yadda kin ce da ni a ɗauki dirhami ɗaya a siyo nama, la fa'altu, da san ce a ɗauki dirhami ɗaya a siyo, ban tuna ba. Kaga bata tuna kanta ba, bare ta tuna wata. Shi yasa ake cewa ino giginya ta gama rabarwa ga ta ko ta baki ta matar Mu'azu bin Jabal, lokacin da Umar bin Khattab ana magana yake cewa mutukar Hakim yana nan, ni ina nan, Mu'azu yana nan, Abu Ubaida yana nan, babu wanda ya isa ya lalata ya sha, kuma ba za mu bari abubuwa su lalace ba. Shi ne ake mamaki, ce to bari ku ga waɗannan mutanen al'umma suka sani ba kansu ba. Shi ne ya ɗauki dirhami 500 ya zuba a jaka, ya ce kai wa Mu'azu bin Jabal, ka zo na ga yadda zai tasu. Ya ce zubo 500 ce da wannan ka je kai wa Uba Ubaida. Ya zubo wanne ya ce kai wa ne, ya ce kowanne ya zauna ya ga yadda za a yi. To duk suka rabar da abin da aka yi musu, da aka yi musu ma kowanne su yake, yanzu Umar bin Khattab ya ce zai aiko mana da wannan kuɗi bayan ga wani da wance da wance suna da buƙata. Ya ce a je a kawo wance, a kawo wani, duk ya rabar. To Mu'azu ne kawai ana rabarwa, matar ta samu labari ta fito a guje, ta ce an ce ka samu kuɗi gida ba abinci kana ta rabarwa. Shi ne jefa mata ragowar jakar kuɗin, ta samu dirhami 2. An fahimta? To yanzu ko sun yi rowa ko ba su rowa ba, suna ina ba? Kai ma ko kai rowa ko baka rowa ba, na zaka bayan wani shekara 500 sai kuma ka je nawa bai san ka ba, ko gaba ɗaya ma ba a ma san da zaman ka ba gaba ɗaya. Na biyu, ruwaya an ruwaito cewa anna Abdullahi bin Amir, cewa Abdullahi bin Amir ɗaya daga cikin sahabbai, ishtara min Khalid bin Uqbah bin Abi Mu'ayth darahu allati fi suqi Makka. Shi Abdullahi bin Amir ya sai gidan Khalid dan Uqbah bin Abi Mu'ayth, ya sai gidansa wanda yake kasuwar Makka, bi 70,000 dirhamin, da dirhami 70,000. Falamma kana lailu, da dare yayi, sami'a Abdullahi buka ahlu Khalid. Shi Khalid kun san musulmi ne, sahabi ne, amma babansa yana daga cikin makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda babansa ya tofa wa Annabi yau a fuska, amma kuma haka shi ko musulmi. An fahimta? To ba yasa kanwarsa ma musulma ce, Fadima. To shi Khalid ya shiga cikin matsi, da haka sai ya sayar da gidansa da yake kasuwar Makka, saboda shi ne fi daraja kuma shi ne zai fi samun kuɗi da shi. To shi ne sayarwa da Abdullahi bin Amir. To da dare ya yi, samiya Abdullahi buka wa ahal Khalid, sai Abdullahi ya ji gidan Khalid suna kuka.
Ya ji kuka a gida. Fasa ala an zalika, ya ce me ya kawo ake kuka a nan gidan? Faƙe lahu, saka ce ya bukuna da rahima, suna kuka ne akan waɗansu kuɗaɗe, cewa an zo an sai da gidansu, an ba su wannan kuɗi, an gane ko? Da haka yanzu ba su da gida, an zo wannan kuɗin me zai ba zai biya musu, wanda suna ganin sun yi hasara, sun shiga uku, an fahimta? To faƙal li gulamihi, sai ce da yaransa, itihim, je ka ka same su, wa alimhum, ka gaya musu cewa annad dara, gidan da na siya, wadda rahima, da kuɗin da na bayar, jami'an lahum, na ba musu. Kamar mutum ne ya shiga cikin talauci, ya sa gidansa a kasuwa ya siyar, wanda ya siya ɗin kuma ya ji 'ya'yan suna kuka, to yanzu ina za mu sami gidan haya da za mu zauna da kaza da kaza? Ya ce to kaga wannan gida, ga kayan ka ne, na ba ma har da kuɗi. To ai kaga wannan ba abu ne mai sauƙi ba. To wato in ana baka labarin waɗancan mutane, sai ka ɗauka labari ne, wasa ne, kamar ba gaske ba ne, kuma gaske ne. Amma saboda abin da ya sa in rayuwa ta canza da yawa, sai ka ɗauka gaskiya ta zama ƙarya. Da ka shi sa da yawa suke ganin kamar labarukan wasa ne, cewa kamar ba zai yiwu ba, kuma gaskiya ne, zai yiwu. To na uku, ruwa an ruwaito, yanzu idan aka ce sarkin Kano Suleiman ya zo a ce bai iya yin layya ba, yana sarkin Kano, ai kaga wannan ai wani abu ne na daban ko? Ina sarkin Kano ne a ce bai iya layya ba. To ai kaga wannan ya nuna maka gaya na tsoron Allah. To ruwiya an ruwaito annal Imam Shafi'i rahimahullah, to Imam Shafi'i lamma marida maradahu allazi tuwafiya fihi, lokacin da ya rashin lafiyar da ya bar duniya. Kun san Imam Shafi'i ya da ciwon basir, irin mai zubar da jinin nan, kuma a lokacin babu operation, babu ci gaba, babu, sai dai dauri kawai. Da aka jini ne kawai ke zuba, sai dai a ɗora shi akan tasa a riƙe shi ina kai, saboda jini kawai zuba yake, in ta cika a zubar. Bayan da za a yi, babu wani ilimi na kimiyya na ci gaba wanda zai sa ko a yanke wurin ko kuma a zuwa tsaye da jinin, babu. Duk shaye-shayen da zai yi, babu. Da haka kawai sai dai ya zama da cewa ga jini na zuba, ga ba za a iya tsaye da shi ba, ba za a iya magance shi. Kaga mu sai mu gode Allah, ga asibiti, ga magani, ga likitoci, har ma ka ɗauki jirgin sama fi sai ka jira a wani gari, shi ke na maka abin da ake so, ka gama kuma ka da gida ka zaman ka lafiya. Amma su waɗancan duk darajar da suke da ita ba su samu wannan damar ba. Wannan ni'ima ce mu kuma Allah ya ba mu da ba mu gode masa, da ya kamata mu san cewar a ba ƙaramin ni'ima Allah ya mana ba. Akwai asibiti, sannan kuma akwai masu kuɗi za su je ƙasashen duniya a yi musu magani. Mu kuma talakawa za mu je likita mai kyau ya duba mu, ya ce to a san dabarar da za a yi, a maka manual, in ya so shi kenan ka samu magani, kuma alhamdulillah gwargwadon za ka iya sha. An fahimta? To lokacin da yake wannan rashin lafiya wanda ya bar duniya cikinta, ausa, sai ya wasiya bi an ya gasilahu fulanin, sai ya ce wani attajiri mai kuɗi, sai ya ce shi zai zo yi masa wankan gawa. Falan ma tufiya, lokacin da Imamu Shafi'i ya rasu, da au man ausa bi ta gasilihi, sai aka kira wannan attajirin mai kuɗi, aka ce ya zo ya wa Imamu Shafi'i wanka. Suna jin haushi, su suna ganin sun fi kowa kusa da Imamu Shafi'i, su almajiransa ne, su kaza ne, amma kuma ya zo ce wanda zai masa wanka wani attajiri, suna ganin sa ma jahili, bai masa abin da yake ba, ba ma wajen karatun ake ganin sa ba, amma kuma ya ce shi zai masa wankan ya mutu. Suka kirawo shi amma suna jin haushi. Falan ma hadara, lokacin da attajirin nan ya zo, ƙala, sai ya ce a ɗuni ta zikiratahu, a ɗauko min diary ɗinsa. Diary, littafin da yake rubuta bayanan komai nasa, kowa san diary ne, wani littafi da mutum ke rubuta rayuwarsa da shauransu. Yace a je a kawo min diarinsa. Ba a duhu iyaha, aka je aka ɗauko masa diary, sai aka bashi, sai ya duba. Fa iza fiha ala Shafi'i dainun Sai ya ga abin da ke cikin littafin nan na dayarin Imamu Shafi'i akwai bashi ƙadurhu, yawan bashin nan 70,000 dirhamin, dirhami 70,000 ne. Fakataba har rajulu liyaqdiha li ashabiha, sai shi wannan mutumi ya kwafi waɗanda suke bin bashin nan, ya je ya biya su kuɗin da suke bi Imamu Shafi'i. Wa ƙala, sai ce haza gusuli iyahu, wannan shine wankan da ya ce zo masa. Kaga da karatun su ba fahimta. Zo ka gani, to wannan shine illar abin da mutane, shine bambancin ilimi da karatu. Kaga su ga karatu ba fahimta, shi kuma ga fahimta suna ganin sa ba karatu. To shine abin da yake cutar mu kullum, mutum ya ta karatu ba fahimta, ba ganewa, ba fahimtar rayuwa. Idan baka fahimci rayuwa ba, ba za ka san addini ba. Idan baka san addini ba, ba za ka iya rayuwa ba. To kaga shi sai gashi ya zo yi wannan, sai ya ce wannan shine wankan da ya ce in yi masa. Amma su suna ganin cewa ya za a yi wannan a ce shine zai maka wanka ga ma a zaune. Da haka fahimta ita ce mafificiya. Shi yasa Annabi yake cewa kuɗi Allah zai iya ba kowa, mulki Allah zai iya ba kowa, amma fahimta sai wanda Allah ya zaɓa zai ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Da haka shi yasa in ka rasa fahimta to ka rasa komai. Domin kuɗi banza ma yana samun su, mulki ma wofi yana samun su, amma fahimta Annabi ce sai wanda Allah ya zaɓa zai ba. Kaga wannan gashi shi Allah suna ganin ba malami ba ne, amma kuma gashi ya nuna musu abin da ba sani ba. Ta yan kaɗan a cikinsu ne za su fahimta. Wani sarrafa ya tafiyarsa na? Wisdom ai shine wisdom wani ɓangare ne na fahimta ai. Wisdom wani ɓangare ne na fahimta, tunani ne. Amma ita fahimta ai tana zuwa ne daga wato sanin zurfin abu. Kamar misali in aka sami ƙwararren lauya, ai ba za ka haɗa shi da wanda yake ba ƙwararren lauya ba, ko ƙwararren likita ba za ka haɗa shi da wanda ba ƙwararren likita ba. To irin wannan wanda za ka wani lokacin a zo a gama dube-dube, in likita ya zo ya ce wannan duba haka ba ne, ga wani abu kawai wanda za a je a yi shi kenan. Fahimta hikima ta take fitowa da ita. Ruya an ruwaito annahu lamma tajahaza ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li harbin Rum, lokacin da Annabi ya shirin kai yaƙi ƙasar Rome, wa kana al-muslimuna waqta izin, a lokacin su kuma musulmi fi diqin kabirin, suna cikin tsananin kunci, wa usurin da rashi, da rashin wadata, shadidin matsananciya, hatta sun miye jaishin rasuli fiha jaishul usra, har ake kiran wannan yaƙi na Tabuka yaƙin kunci. Amma ana cikin wannan wahala, kharaja Usman bin Affan radiyallahu anhu, sai Usman bin Affan ya fitar da bisa da katin kyauta, ƙadaruha, yawan kuɗin da ya bayar, 10,000 dinarin, dinare 10,000 tashin farko, wasu lasu mi'atu ba'irin, da raƙuma 300, bi ahalasiha, da shimfiɗarsu, wa qatabiha, qatab shine wannan itacen da ake ɗorawa akan doki, shine siddi. Silah hilas shine wannan fatar da ake shimfiɗawa ta fata akan doki kafin a ɗora masa abin da ake ɗora masa mashimfiɗi na labbati. To wa 50 farasan, da kuma dawakai 50. Fajahaza bi zalika nisful jayshi jami'ahu, ya zama na wannan ya bayar da gudunmuwa da ta taimaka wa rabin rundunar. To alhamdulillah. Madalla. Ah.
To, ya zaga, ai kamata ya ma biya da arias. To kai a ina bayan ka. Eh, na kurkura. To, na eh. Cewa ita kurkurar abin da ke kawa da shi ke cin abinci. Na? To yana saving, in ta kawo zai ajiye wani abu, ya kashe wani abu. To wannan abin da ya ake ajiyewa, inda yawan sa ya isa zakka, sai ya yi zakka. Ko da bai shekara ba, saboda ai ba zai yi shekara ba, saboda zai iya yiwa kafin shekara ya yi wani abu. Ka fahimta? Kawai din da ya tara nota uku sai ya zakka, din da ya tara nota uku sai ya zakka. Saboda mai yawan ya cinye shekara, mota za ta cinye wani lokacin, ko wani abu ya zo ya cinye, da haka ba zai yiwu ba. Sai dai abin da kurkura take kawowa, in ya tara na wata 3 sai ya kasa gida 40, ya ɗauka shi ɗaya bayar. Duk wata 3 zai dinga yi, saboda in ya ce zai shekara ba shi da tabbas. To, amma ƙwaya ɗaya za ka yi yauwa. Kun je kasuwa? Ni ban ji mai cewa.
Za su tsallaka titi.
To.
Motoci na wucewa.
Eh. Na?
Sakamakon yanayin zirga-zirgar motoci.
Eh. Na?
Za su tsallaka titi saboda zirga-zirgar motoci.
Eh.
Da kuma wata har ila wata mace.
Eh.
Sai ya kama hannunta suka tsallaka titi.
Eh.
Shi ne ke taya azuminsa da nata.
Ba komai, azumin ka yana nan. Eh, ba aikin alheri kai ba? A to, kana ma da lada. Yauwa. Ah, ko da yaro ne, ai bai mazi ba, bai fitar da mazi ba, domin a lokacin kwakwalwarsa abin ta kawo masa shine tausaya mata, ba za ta iya tsallaka titi ba, shine tausayin ta ya kama ta ko za ka tausayi ya zo, sha'awa ba za ta zo ba ai. To, an fahimta. To ai su suna ko su ai wanda iya da lahira gaskiya ce, ai rayuwarsa daban da wanda ya yarda da mutuwa bai yarda da lahira ba. Ai su sun yarda da mutuwa, amma suna jin lahira ba haka take ba. Ka gane? Inda ce su shugabanni yadda suka yarda da mutuwa haka su yarda suka yarda akwai lahira da hisabi, ai da rayuwarsu ta zama daban. Ai wanda yake tuna lahira kuma yake jin tsoron zuwa lahira, aikinsa ba daidai yake da wanda yake haka ba. Ka fahimta? Ai to, baka ba haka ba ne. To, kun gama zagayawar? Za mutum ɗaya ne yake zagayawa. A to, in baya nan kai baka nan? Ko kai ka yi girma da yawa? To nan gaban baya nan kai ma ka tashi. Yauwa, yau ka sha. Na? Wa aka kuciya Bashir? Na? Ba komai, za ta faɗa kansa ai. A to, zuwa su dawo kansa. A to. Na? Ina to. Ah, za shi Usman a makare zo. Ko? Kuma kansa ba hular da zai zaga. Yanzu ka dinga yin ta maroƙa da ‘yan kamasho, ka karɓa ka dinga riƙewa a hannu. Kawai. Nan gaba idan ba wanda ya zo kowannen ku tashi. Eh, shi ya kamata. Eh. To, akwai ‘yan uwanmu waɗanda.